Ka gamsu da irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka domin a ga cewa an warware wannan rigima da take faruwa a jamhuriyar Nijar, ko kana ganin akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce su aka ba da ƙarfi?
Ai ECOWAS kan bata ɗauki matakan da za su bulle ba, bata bi hanyar da za ta bulle ba. Domin zuwa a ce a kai ma Nijar hari ba abu ne ba tunani ne na ƙwarai ba.
Amma wannan ana tunanin cewa shine zama kusan mataki na ƙarshe, idan duk wasu matakai za a bi sun gagara, sannan za a ɗauki wannan aiko.
To a harkar diplomasiya ba a amfani da ƙarfi a mataki na ƙarshe. Tattaunawa, ko ina aka je sai an dawo kan tebur an tattauna, shine mataki na ƙarshe. Ko yaƙin aka yi sai an sake dawowa an zauna. Ashe kenan ba yaƙi ne mataki na ƙarshe ba. Wato Bola Tinubu shine chairman na ECOWAS. Bola Tinubu bai san dangantaka ta ainihi tsakanin Najeriya da Nijar ba. Domin yau babu baturen da babu bayarben da ya san dangantakar Nijar da Sokoto. Sokoto ɗai ta san dangantakar ta da Nijar. Mutanen Kebbi ɗai suka san mata nawa aka auro daga Nijar suna nan sun hayayyafa, mata nawa aka aura daga Kangiwa ko Argungu suna Nijar sun hayayyafa. Haka mutanen Jigawa, haka na Kano, haka na Katsina, haka na Borno da na Yobe da na Zamfara, su ɗaya suka san dangantaka su ta ainihi tsakaninsu da Nijar. Amma Bola Tinubu bai sani ba, don can yana can yamma bai san abin da ake ciki ba. Amma duk wanda ya ce a je a kai yaƙi Nijar, to bai kyauta ma Arewa ba, kuma bai kyauta ma Najeriya ba. Idan muka dawo magana yanke wuta, yanke wuta shi ma karya alkawali ne, yankan ƙauna ne, rashin tunani ne. Domin wannan wuta yarjejeniya ce aka yi tsakanin Najeriya da Nijar akan kogin River Niger, cewa Nijar kada ta yi dam akan kogi, saboda idan ta yi dam Najeriya ba za ta samu isasshen ruwan da za ta yi dam ita ma har ta samu wutar lantarki ba. Saboda haka ke Nijar ki yi haƙuri, Najeriya ta yi Kainji Dam. Idan aka samar da wutar lantarki sai a raba, ke Nijar ki samu, mu ma mu samu. Domin idan Nijar ta yi, to ita Nijar ɗaya za ta samu, Najeriya ba za ta samu don babu isasshen ruwa. Amma in Najeriya ta yi, to za ta samu, Nijar za ta samu. Bisa ga wannan yarjejeniya aka yi Kainji Dam, kuma bisa ga wannan yarjejeniya aka jawo ta zuwa Nijar. To yau ka zo ka ce wai saboda ɗai Nijar tsakaninsu can wasu wasu sojojin Nijar sun tumɓuke gwamnatin Nijar, kai kuma saye ni na iya bauta, sai ka ɗau duman magaji da nishi ka ce Nijar kai za ka ƙwato mata ‘yanci, ba ‘yan Nijar za su ƙwatan ma kansu ‘yanci ba. Kuma da za ka ƙwata musu ‘yanci, bindiga za ka ɗauka da bama ba mai ka ka yaƙe su. Wani irin ya ƙwata ‘yanci za ka yi min ka jefa min bam cikin gidana, ka ɗauka yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, sannan ka ce kana ƙwatan ma mutanen Nijar ‘yanci? Haka ake ƙwatan musu ‘yanci? Saboda haka wannan tunani na ECOWAS ba tunanin kirki ba ne. Abin da ake rarrashi, kuma masana sun ce duk juyin mulkin da ya kai awa 24 to ya zama juyin mulki. Wannan mataki wato waɗanda suka amfana mutum uku ne. Na farko ƙasashen duniya, ƙasashen Turai, waɗanda yau in an ce ai wannan yaƙi, wannan tallafin man fetur da ake cewa an samu kuɗaɗe sun kai tiriliyan guda cikin wata guda ko cikin wata 2, kuɗaɗen da za a kwashe a tai a sayo makamai da su Turai. Don haka tun da kun ƙi tallafin man fetur, to yanzu kuɗin da kuka samu za mu amshi. Don haka Turai za ta amfana. Abu na biyu, sojojin Najeriya waɗanda za a damƙa ma ɗimbin dukiya don su su gudanar da wannan yaƙi, general general da kwamandodi, su ma za su unhwana. Mutum na uku shine Tinubu, saboda Tinubu yana ganin juyin mulkin nan da ake yi na ƙasashen Afirka, tare da shi da sauran shugabannin ƙasashen da ba a yi juyin mulki ba, cikinsu ya ɗuri ruwa, suna ganin cewa idan suka bari aka ci gaba da juyin mulkin sojoji, to su ma ba su san inda dare zai musu ba. Saboda haka dukkan su suna kuka ne na mai zurfin idanu. So wannan matakai da aka san a ɗauka na farma Nijar da yaƙi, waɗanda ɓangarori uku ɗai za su amfana, ba za su amfani talakawan Najeriya ba, don za a jefa kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar, wanda shine rayuwar wasu mutane da ke kan iyaka, 'yan Najeriya da 'yan Nijar, za a jefa cikin masifa. Za a jefa harkar tsaro wanda ya damu Arewa cikin wata sabuwar masifa, domin yau Duk makamin da ka ɗauko daga Libya wanda za ka cago ƙasar Nijar, wanda kullum sai an nuno ma'aikatan tsaro na Nijar sun kama makamai sun hana a shigo da shi Najeriya. Idan muka fara yaƙi da su, yaushe za su hana a yi wannan? Saboda haka tsaro ma, 'yan ta'addan da ke gudanar da ta'addanci a arewacin Najeriya za a ƙara masu ƙarfi, za su ƙara samun makamai, za a ƙara jefa arewa cikin masifa. Saboda haka wannan ba matakin ƙwarai ba ne, kuma ya kamata dattijan arewa da 'yan siyasa arewa da sarakunan arewa su shirya su je su samu Bola Tinubu su gaya mai cewa wannan mataki da ake son ɗauka ba unhwani zai ma arewa ba, zai cutar da arewa.
Ya danganci hari da suke son su kai ma Nijar. Dama su shugabannin ƙasashen ECOWAS da yawo sun ba da kwana 7 ne ka sani. Kuma daga duka alamu suna nan suna shirye-shirye, amma sun ce sai sun baiwa diplomasiya ɗan lokaci kaɗan, shi yasa kaga sun tura shi tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar zuwa Nijar da kuma sarkin musulmi. Kwanakin bayan nan, 'yan kwana 3 ko 4 da suka wuce, Algeria ta kira Libya, ta kira wasu ƙasashe, ta ce idan ECOWAS ta kai ma Nijar hari, ba za ta dunkula hannunta tana kallon ta ba, za ta sa hannu akan maganan kare Nijar saboda makwabciyar Nijar ce. Me ya haɗa ta da Libya? Za ta iya samun goyon bayan sojojin da ke Libya, su ba su makamai, su ba su sojoji wanda za su shigo Nijar su kare martabar Nijar da wa'innan sojoji.
Tawagar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS kenan ko sai da yawo ta bar jamhuriyar Nijar ba tare da samun ganawa da wato da Janar Abdulrahman Tchiani ba, shugaban mulkin sojan da suka yi juyin mulki, yayin da a gefe guda kuma Rasha ta ce shiga tsakani na ƙasashen waje ba zai warware lamarin ƙasar ta Nijar ba. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan na zuwa ne a yayin da ya rage kwanaki 2 wa'adin da ECOWAS ɗin ta baiwa sojin na Nijar kansu mayar da shugaba Bazoum mulki ya cika. Dr. Kabir Ino Duka masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da ke kwalejin ilimi da fasaha ta Sa'adatu Rimi da ke Kano a Najeriya.
Idan ana fushi da mutum ɗaya, ba za a sa mutum miliyoyi a cikin hatsari ba. Ni ina ganin ya kamata a kuma tura wata tawagar zuwa Faransa. Amma fa idan waɗannan duka abubuwan ba su samu ba, to babu abin da ya rage wa ECOWAS illa ta shiga da ƙarfin soja. Saka in ana son a samu sauƙin abin nan, sai a koma Faransa a tattauna da ita. Su ma ƙasashen irin su Amerika ɗin, irin su Jamus, da duk suke ba da cewar suna da goyon bayan yin wani abu, yaƙi ba shi da zaɓi. Kuma in an shiga, ba lallai ba ne kurin su kaɗai za a cutar, za a iya cutar da farar hula.
To a ɗazu ne dai mai magana da yawun shugaban Rasha Dmitry Peskov ya shaida manema labarai cewa katsalandan ɗin ƙasashen ƙetare kan batun juyin mulkin na Nijar ƙara dagula lamura zai yi.
Ну, вряд ли вмешательство каких-то
Zai yi wahala ɗaukar matakin amfani da dakarun ƙetare ya warware matsalar da Nijar ke ciki ta juyin mulki da sojoji suka yi. A gefe guda kuma, ina kira ga waɗanda abin ya shafa da su gaggauta mayar da ƙasar kan tafarkin amfani da kundin tsarin mulki.
Угроза главная для человеческих
A yau ne dai Faransa ta yi watsi da matakin da gwamnatin sojin Nijar ta ɗauka na soke yarjejeniyoyin soji da ke tsakanin ƙasashen biyu, tana mai cewa halastaccen shugabancin ƙasar ne kaɗai ke da ikon yin hakan.
Dai dangane da Nijar ɗin dai, hamararren shugaban jamhuriyar Nijar ɗin ya buƙaci Amurka da sauran ƙasashen duniya da su sanya baki a mayar da tsarin mulkin ƙasa, wato mulkin ƙasar, bisa turbar dimokuraɗiyya kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce. Shugaba Muhammad Bazoum ya ce a yanzu haka ba shi da maraba, wato ba shi da maraba da wanda aka yi garkuwa da shi a halin da yake ciki yanzu haka. Ya kuma yi gargaɗin cewa yankin na iya ƙara faɗawa ƙarƙashin ikon Rasha ta hanyar amfani da kamfanin Wagner da ke aiki a ƙasashe makwabta. Makwabtan Nijar ɗin da ke yammacin Afirka sun yi wato barazanar shiga tsakani amma da ƙarfin soji. To Faransa ta yi watsi da matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka na soke yarjejeniyoyin soja na ƙasashen biyu. Tana mai cewa halastaccen shugaban ƙasar ne wato da ke yammacin Afirka shi kaɗai ya cancanci yin hakan. Tsarin doka na yarjejeniyar tsaro da Faransa ta kula da Nijar ya dogara ne kan yarjejeniyoyin da aka rattaba hannu a kai ta halattun wato ta halattattun hukumomin Nijar, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, bayan da gwamnatin Nijar ta ce ta yi watsi da yarjejeniyoyin haɗin gwiwa. Faransa, wadda ke ci gaba da ɗaukar shugaba Muhammad Bazoum da ake tsare da shi a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar, ta ce hambararriyar wato gwamnatinsa ce kaɗai ta wato Faransa ta wato da sauran ƙasashen duniya Suka amince da ita.